Hakika dai son zuciya ɓacin rai. A daidai lokacin da al'umma da dama suka jajirce komi ruwa komi rana suna biɗar halaliya domin su tsira da mutuncin kansu, su kuma wasu aikin maula suke yi kai co. To shin ina makoman waɗanda suka guji sana'a suka kama aikin maula? Tambayar kenan da shirin Gari Ya Waye muka yi ma wasu daga cikin al'umman gari, ga kuma irin amsoshin da suka bamu.
Sunana Hajiya Aisha. A gaskiya ni ina ganin kaman abin ya danganta da mutuwan zuciya ne. Tunda in ka ce zuciyanka a tsaye take, kana nema don ka rufa ma kanka asiri, ai akwai sana'o'i. Akwai sana'o'inmu na 'yan toye-toye na tsofaffi, akwai waina, akwai ƙosai, akwai fanke, akwai sinasir, akwai ba dai irin sana'o'in da babu. Ai ba ƙasƙantar da kai ba ne don ka je gidan wani kana aiki. Ba kuma ka wulaƙanta kanka ba ne don ka wulaƙanta. Ka tsaya ne tsayin daka da ƙafafuwanka bibbi don ka jajirce ka nemi abin da za ka rufa ma kanka asiri. To ina ganin irin wannan abubuwan kaman ya dangantu da mutuwan zuciya ne. Za ka je gidan wani kana da Allah a taimake ni ko da Allah a rufa min asiri. Wannan ba hujja ba ce. Tunda meye hujja a cikinta? Kaga dai na ɗaya dai mutanen nan da za ka je maula wurinsu, su ma sun nema ne har Allah ya ɗaukaka su.
Sunana Halima Muhammad. Maula generally ba shi da amfani ga mata da maza in mun duba aspect guda biyu, especially a addinance, Musulunci da Christianity, wato addini biyu da muka fi sani kenan. Sai kuma muka duba socially, shi ma bai da amfani. Wayannan factors guda biyu din, in ka duba generally, ya hana maula a addinance. Bayan da aka ce mutum ya yi maula, sai dai aka ce ka tashi ka nemi na kanka.
Sunana Abubakar Musa. Gaskiya dai maula dai ga kowa ma maula bai dace ba. Wasu rashin wadata ne na zuci. Idan da wadatar zuci, saboda in kana tunanin wani da kake gani ya fi ka hali ko abun duniya da kake zuwa maula gurinsa, dogaran ka in kana tunanin zai iya azurta ka ne, ba zai iya azurta ka ba. Gwanda ka tsaya tsayuwa da kafanka ka dage, matsayin da kake ganin shi da kai din kake zuwa gurinsa wajen ƙoƙarin maula, kai ma Allah zai iya kai ka ga wannan matsayin. Amma kana tunanin ko wani dan mai kuɗi ne ko wani dan siyasa ne ka je kana mai maula, gaskiya zubar da kima ne da zubar da daraja. Ko da zai ɗauki miliyan ya baka, 1,000 da zaka nemi a halaliyanka da karfinka ya fi ma muhimmanci kuma ya fi ma kima.
Sunana Maryam Muhammad. Maula a matsayin mu mata gaskiya yana kaman mutuwan zuciya, yana sa mutum ya rasa darajan shi, zuciyan shi ta mutu, ka kasa ma taɓukawa kanka abun komai saboda sanadiyan wannan maula da kake. Abin da zan ce musu shine gaskiya maula fa ba ta da fa'ida, saboda na ɗaya bayan yana zubar maka da mutunci, kuma mutanen da kake maula za su iya wulaƙanta ka, su yi maka duk abin da suka ga dama, saboda gani suke to yau ina baka abu kaza, in babu ni ba za ka iya rayuwa ba. Abin da kuma shawarar da zan sake ba su shine ba fa wanda yake rayuwa a duniyar nan a ƙarƙashin wani, duk abin da muke samu daga wurin Allah ne. So kawai mu tsaye da zuciyarmu mu ce mun kama sana'a kaza zai mana abin da muke buƙata, ba sai mun roƙi wasu ba. Saboda yau sana'a ta ta kwalliya da siye da siyar wannan zai ciyar da ni, ya shayar da ni, kuma har in taimaka ma wasu ma.
To da fatan dai waɗanda ke aikata wannan maulan za su ji tsoron Allah su daina, su rungumi sana'a domin su ma su tsira da mutuncin kansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.